Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To, kamar yadda kuka sani, yau za mu ɗora ne a kashi na 59, inda bayan sun yi wanka ne ya taimaka mata wajen gasa jikinta kafin suka gabatar da sallar raka'atan fajari. Ya daɗe yana musu addu'o'i neman tsari tare da fatan Allah ya dawwamar da farin ciki da kwanciyar hankali tare da zuri'a ɗayyiba kafin ya fita domin zuwa masallacin don yin sallar asuba. Bayan fitar shi, Anti Aisha ta miƙe ta gabatar da tata sallar kafin ta yi addu'o'in godiya ga Allah. Daga haka ta nufi ɗakinta domin ganin ko su Haidar sun tashi. Da sallama ta tura ƙofar, ta ga Siyama zaune, Haidar na rungume a jikinta, sai kallonta yake, ita kuma tana mai waƙa ƙasa-ƙasa kamar haka: Ina wannan ne, ina uwar ɗan nan ne ta tafi rafi ta ɗebo ruwa ta baka mama ka sha ka ƙoshi. Haka ta dinga maimaita mishi, ya ƙure ta da ido. Da farin ciki Anti Aisha ta ƙarasa gabanta ta ce, "An gaishe da Siyama, irin wannan rera waƙa haka, yaushe kuka tashi?" Murmushi Siyama ta yi ta ce, "Ina bacci na ji shi sai shuri na yake da ƙafa. Ina farkawa na ga ashe Haidar ne, kuma abun mama bai yi abun ma kuma bai mamaki ma bai yi kuka ba, shine na kunna mishi haske saboda na ji mama ta ce baya son duhu." Dariya Anti Aisha ta yi ta karɓe shi domin ba shi nono, ta ce, "An gaishe da mom Siyama." Murmushi Siyama ta yi ta miƙe domin shiga toilet ta ɗauro alwala. Bayan Yaya Ahmad ya dawo ɗakin yayo domin ganin yasu Haidar suka kwana. Ya shigo ya ga Anti Aisha tana shayar da Haidar, ya ce, "Good morning my darling son." Murmushi Siyama ta yi ta gaida Yaya Ahmad ɗin, ya amsa mata cikin sakin fuska. Kafin ta ƙarasa ya sumbaci Haidar a kumatu. Ya ce, "Siyama, ya gajiyar kula da Haidar, da fatan dai bai hana ki bacci ba." Murmushi Siyama ta yi ta ce, "Tun da muka kwanta bai ko farka ba sai yanzu." Anti Aisha bata bar ɗakin ba sai da ta yi wa Haidar wanka, sannan ta saka Siyama ita ma ta yi wankan, ta goya mata Haidar domin har ya kuma komawa bacci. Yaya Ahmad ya ce, "My love, zan shiga daga ciki, ki ɗan haɗo min kofi ki aiko." Anti Aisha ta kalli Siyama ta ce, "In haɗo miki shayi ne Siyama ko sai an jima?" Siyama ta ce, "Da asuba ɗin nan anti, ki bari sai an jima wajen 11 tukun. Yanzu kwanciya za mu yi da Haidar. Dama na ga haka mama take mishi, idan ta goya shi sai ya daɗe yana bacci." Anti Aisha ta ce, "To ya za a yi ku yi bacci yana bayan ki?" Siyama ta ce, "Rubda ciki zan yi saboda ya ji daɗin baccin shi." Suka sa dariya. Yaya Ahmad ya ce, "Kin yi gaskiya Siyama, ku sha baccin ku, zuwa an jima sai mu yi break baki ɗaya. Sweet, ina jiran kofi na," cewar Yaya Ahmad. Anti Aisha ta gaya wa Siyama kwanciya kafin ta ja musu ƙofar ta fice. Direct kicin ta nufa domin haɗa mishi kofi. Bayan ta haɗa ta juye mishi cikin kofi, ta saka wasu ƙananan cups a kan faranti, ta nufi part ɗin Yaya Ahmad ɗin. Da sallama ta tura ƙofar, da sauri ya taso ya tare ta tare da karɓar farantin kofi ɗin daga hannunta. Ya ce, "Thank you my darling wife." Murmushi ta yi ta ce, "Bari in ɗan kwanta, Haidar ya samu bacci kafin ya tashi ya hana ni nawa baccin." Murmushi yayi ya ce, "To bari in zo in taya ki baccin." Turo baki ta yi ta ce, "Please honey, na yafe, ka yi zaman ka domin na kula kana neman haɗa min zafi." Dariya Yaya Ahmad yayi ya ce, "Alkhairin Allah ya kai wa Nana har gadon baccinta, har na tuna lokacin da ta ce daɗina da ke anti akwai sauran karaya." Suka tuntsire da dariya. Anti Aisha ta ce, "Wayyo, har ka tuna min, ai kuwa ran nan har ɗaki na bita na ci mutuncinta, haka ta dinga kuka. Wayyo Allah, idan na tuna abin da na yi mata rannan sai in ji zuciyata babu daɗi, har wayata na ce kada ta sake ɗauka. A lokacin ta shiga damuwa."
Wayyo Nana ɗina. Zaro ido Yaya Ahmad ya yi ya ce, Allah ya kama ki my love. Shi ya sa dama lokacin na ga ba ta fitowa falo na yi tambayar duniya kika ce min babu komai, kawai ba ta jin ra'ayin fitowa ne. Anti Aisha ta ce, eh ƙwarai hukunci ne mata, amma na yi nadama ai. Yaya Ahmad ya ce, ai kuwa yau sai na rama wa Nana. Anti Aisha ta ce, ka ji ka fa, har sau nawa za ka rama mata? Kuma ai na ce na yi nadama, kuma ko ita ma Nana ɗin ta yafe min. Murmushi yayi ya ce, to idan kina so in haƙura ki bari mu kwanta yanzu tare. Dariya kawai abin ya bata domin ta san abin da yake nufi. Gashi dauriya kawai take yi ga uban baccin da take ji. Gaskiya ta yi missing ɗin gadon mama. Da tuni tana can tana baccinta sai sanda ta ga damar tashi. Amma gashi yanzu duk ya fi ya biya dame ta. Ita fa gaskiya ta gaji da wannan jarabar tashi. Mutumin kuwa bayan ya gama shan kofin shi sai ya taso yana faɗin, my love wife, Allah ya miki albarka ya raya mana Haidar. Turo baki Anti Aisha ta yi ta ce, ai ka manta tun ran da na haife shi kamun wannan addu'ar. Dariya abin ya bashi domin ya san ba ta son ya ƙara takura mata ne. Haka ne ya sa take cin magani. Ya ce, my happiness, bari in kira mama mu gaisa ko? Sai sannan Anti Aisha ta yi murmushi ta ce, to kira ta mu ji muryarta domin na yi missing ɗinta da na gadonta. Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ƙarasa ya janyo ta jikin shi ya ce, kwanciya za mu yi, zuwa anjima kya ji muryar tata. A wannan safiyar ma ta yaba wa aya zaƙinta domin ko kaɗan bai raga mata ba. Batu dai da albarka ta sha ya fi cikin kwando tare da manyan alƙawarurruka masu tarin yawa. Wunin rannan dai shi da Siyama suka dinga renon Haidar domin uwar Haidar dai ta kanta take saboda saukowa daga step ma wahala yake mata. 'Yan uwan shi sun yi ta zuwa don yi mata sannu da dawowa amma ya ƙi barin su shiga sai ya ce tana bacci. Ga dai Haidar su gan shi, Allah ya sa hajiyar shi ta yi girki na musamman ta cika manyan kuloli aka kai musu saboda baƙi masu zuwa. Siyama da Yaya Ahmad ɗin ne ke aikin taron baƙi kuma sun ji ɗakin wainar Hajiya da sinasir, daɗin wainar Hajiya da sinasir ɗin sosai domin Siyama sai santi take, Yaya Ahmad yana mata dariya. A rannan kuɗi masu kauri Yaya Ahmad ya tura wa mama. Abin ya ba wa mama mamaki duk da ta san yana mata kyauta domin ko zaman Anti Aisha a wajenta Allah kaɗai ya san irin kuɗin da yake tura musu. Amma wannan karan ta yi mamakin wannan kuɗi. Haka ne ya sa ta kira shi don jin kuɗin menene. Da sallama ya ɗaga ya rusuna yana mai gaishe ta cikin sakin fuska. Mama ta amsa tana tambayarsa ya suke, ya mai gidanta Haidar da su Aisha da lafiya ƙalau ya amsa cikin fara'ar shi kamar zai duka mata yana ƙara zuba mata godiya da fatan gamawa da duniya lafiya. Mama ta ji daɗin yadda yake ba ta girma. Haka ne ya sa ta dinga musu addu'a da fatan zaman lafiya a cikin rayuwar aurensu da kuma zuri'arsu baki ɗaya. Ta ƙara da cewa, na ga kuɗi Ahmad, na menene? Ko wani abin za a saya muku? Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, babu abin da za a saya mama. Wannan kyauta ce daga mai gidanki Haidar ya ce a baki. Murmushin jin daɗi mama ta yi ta ce, a lallai wannan mai gidan yana yin auren nan. Irin wannan kyauta haka to na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri, ya raya muku zuri'arku, ya ƙara muku buɗi a cikin kasuwancinku, ya ƙara haske da falala, ya raya min mai gidana Haidar. Cike da jin daɗin addu'ar mama, Yaya Ahmad ya ce, amin summa amin mama, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Suka yi sallama. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za ku ji mu da ci gaban wannan labari da muke kawo muku na Alaƙa, wanda bebin bebi wato Jidda Muhammad ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, za a iya danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.